Wasu masu sharhi na cewa ko a Burtaniya, wadda ta kere Najeriya a ƙarfin tattalin arziki, gidan firaministan su da ke titin Downing mai shekaru sama da 300 a duniya, babu wani shiri na sake sabunta shi duk da ƙorafi kan ƙanƙantarsa. Ko a 'yan kwanakin baya shugaba Tinubu ya aike da buƙatar sayan jirgin ruwa na alfarma ga zauren majalisar ƙasa da aka yi kiyasin zai lashe naira biliyan 5. Kusan daidai da kuɗin da aka ware domin baiwa ɗaliban ƙasar nan bashin kuɗin karatu mai cike da tsauraran ƙa'idodi. Sai kuma naira biliyan 1.5 da aka ware domin sayan motoci a ofishin matar shugaban ƙasa, da kuma naira biliyan 2 da miliyan 900 da aka ce za a yi amfani da su wajen sayan sabbin motoci a ofishin shugaban ƙasa. Su ma 'yan majalisun tarayya ba bar su a baya ba. A watan Oktoba shugaban majalisar dattijai ya buƙaci kashe naira biliyan 5 wajen siyan motoci masu silke da harsashi baya ratsawa, da kuma naira biliyan 57 domin siyan sabbin motoci ga sanatocin ƙasar nan 109, wanda idan da rabawa za a yi kowane sanata zai iya tashi da sama da naira miliyan 500. A ɓangaren wakilan majalisar dokoki ta ƙasa 360 kuwa an ware naira biliyan 160 domin saya musu motocin hawa. Wannan dalili ya sa wasu ke ganin 'yan majalisar ba su da wani katabus na dakatar da shugaban ƙasar kan wannan kashe-kashen kuɗi na ba gaira babu dalili. Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, malamin tattalin arziki na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya ce irin wannan kashe kuɗi barkatai yana da illa ga tattalin arzikin ƙasa, daidai lokacin da ƙasar ke kokawa kan matsin tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa.
Almubazzaranci koya yake ba shi da amfani, kuma illa ne sosai shi ga tattalin arzikin ƙasa, kowace ƙasa ce, duk arzikinta kuma duk talaucinta. Idan aka ce ga shugabanni waɗanda an ɗora musu nauyi kuma suna ƙoƙarin su yi abubuwa na inganta rayuwarsu maimakon inganta rayuwar talakan da suke shugabanci, to an shiga dole za a shiga halin kakanikayi. Idan kika duba wasu ƙasashe wanda ma ba su ma kai Najeriya ba, kamar Zambia nan, shugaban Zambia na yanzu, shi kaya musu ma aka yi aka ce gashi yana da wajen 1.4 biliyan dala za a sai mashi motoci da wane ne da wane ne. Duk sai ce a ai da akwai motoci a ofishin shugaban ƙasa, an kwashe su ne ba sa moving da aka ce ai suna nan kuma lafiya lau suke. Ce a yace to ni waɗannan ɗin su zan yi amfani da su. Kuɗin da aka ware na sayan mai sabon motoci ya aci za a je duk kasuwannin ƙasar Zambia a gigina toilet, shi kawai akan ma toilet ya ce.
To kowace dama 'yan ƙasa ke da ita a tsarin demokaradiyya wajen takawa shugabanni birki kan irin waɗannan kashe-kashen kuɗi da ake ganin baya amfanar da talaka? Tambaya kenan da na yi wa Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a sashen kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
Tun ma a lokacin da aka kawo kiyasin kasafin kuɗi, to a nan wakilan jama'a ya kamata su tsaya kai da fata su ga cewa duk wani abu da ba zai amfani jama'a ba, ba zai samu ba kuma zai amfani ƙasa ba, su ki amincewa da shi a cikin kasafin kuɗin. Amma muddin suka amince da shi ya zama doka aka sa mashi hannu, to na kaga ba wani zaɓi illa kawai su 'yan ƙasa sai dai kawai su koka, su bi kafofi na wanda tsarin mulki ya bayar na su tilastawa gwamnati ta kula da bukatunsu. Amma dai idan ya zama doka, to kuga dole a aiwatar da shi.
Abin jira a gani dai shine ko gwamnatin za ta amsa kiraye-kirayen da 'yan ƙasa ke yi na sake tunani kan irin wannan ɓarnar kuɗi, ko kuma za ta toshe kunnuwanta. Wannan al'amari na kashe-kashen kuɗi kan abubuwan da kawai suka shafi shugabanni da jin daɗin su ka iya jefa shakku a zukatan 'yan ƙasa game da kula da harkokin talaka da kuma niyyar tsuke bakin aljihu da gwamnatin ta Tinubu ta ce ta ɗauka yayin cizge tallafin man fetur da ta yi.